Allah ka lalata takarar da Sheikh Isa Pantami yake nema, cewar Dr. Hussaini. Fadawan Shehun Borno sun zana wani ɗan TikTok. Ana ta cece kuce a masana'antar TikTok ɗin dai bayan da Dr. Hussaini ya saki wani faifan bidiyo mai zafi inda ya yi addu'a wa Sheikh Isa Pantami kan Allah ya tarwatsa neman takararsa kuma ya hana shi wannan takara. Lallai Dr. Hussaini dai ya yi wannan addu'a ne bayan da ya caccaki Malam Pantami kan inda ya kira da Malam Pantami da mutumin da ya yi maganganu a addini kuma ya zo ya warware su. Lalle Dr. Hussaini na ta karɓan zagi daga magoya bayan Malam Pantami kan wannan addu'a da ya yi na Allah kar ya bawa Sheikh Isa Ali Pantami takarar gwamna. Lallai dai Sheikh Isa Ali Pantami ya ga jarrabawa ganin yadda kowa ke ta ce masa maƙaryaci da kuma caccakansa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ya Allah, ina tawassali da wannan ibada ta azumi, in dai dan kai muke kuma ka karɓa, ya Allah ka lalata wannan takara da Pantami yake nema. Ya Allah ka hana Pantami gwamna da yake nema, domin ba alkhairi ba ne a gare shi. Ya Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka guda 199. Ya Allah, kada ka bawa Pantami wannan mulki da yake nema. Domin wallahi Pantami wallahi sai ya jawo musulunci sharri, sai ya jawo suna aibu, sai ya zamto abin da sai an ce wallahi da ma bai fito wannan takarar ba. Domin wannan shirka ta dimokuraɗiyya da zai faɗa, ba shi da aƙida da gaskiya da tsayuwa akan manhajin da zai iya kawo shari'a musulunci, shi ma ya sani. Da haka ƴan uwa musulmi, duk wanda zai ce hasada ake masa ko ƙiyayya, ya daɗe bai faɗa ba. Ba na ɓoye aƙidata, ba na munafinci, in ina yi ina yi, in ba na yi in ba na yi. Yau inda mutumin arziki ne ba maƙaryaci bai fito wannan takarar, wallahi za mu kyautata mishi zato. Amma mutumin nan ya yi ababen da ko iya kai Dr. Idris da ya so ya cuna shi da 'yan bida a kashe shi, wallahi shi kaɗai wannan ya isa ya sa wannan bawan Allah ya tabbata maƙaryaci maci amana. To yau mutumin nan ku ƙyale ta maganganunsa ya yi tufka da warwara. A'a, a aƙida ma ya samu zamiya. In an mai tambaya akan salatul fati ko masu maulidi, ya ce a je a tambayi masu wannan. Dan Allah shine malamin suna har wasu suke tada jijiyan wuya akan shi? Da haka in ma malamin suna ne, wai ka dinga cewa ayyukansa ya yi ayyuka, auna daidansa da ba daidansa ba. Wa ya ga muku shine mizani? Mizani nauyi ake aunawa. Duk yawan tarin ayyukanka, abu guda ɗaya kake ganin shi ƙarami, to in ya kasance mai nauyi sai ya jaɗin jayi wannan sauran ayyukan naka. Da haka wannan mutumin kwata-kwata bai deserving ba. Kuma muna roƙon Allah, kamar yadda muke tawassali, muna da yaƙini Allah mai karɓar addu'a ne. Allah ka lalata wannan takara da yake nema, kuma shi da yin mulki har abada insha Allah. Wannan gwamnan sai ya riga rana faɗuwa, ko primary election insha Allah zai ci.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma, a halin yanzu fadawan Shehun Borno fa sun suburbuɗi wani ɗan TikTok. Waɗannan fadawa dai sun zana ɗan TikTok ɗin ne inda suke zargin cewa ya yi wasu abubuwan da ba su dace ba. Lalle wannan ɗan TikTok ya ga ta kansa ganin yadda yake yin bidiyo na content yana comedy kan cewa shi mai martaba ne kuma yana magana da yawun Shehun Borno. Inda fadawan suka damƙe shi suka mai sambaɗe-baɗe oba, wanda a halin yanzu fa yake hannu. To sai dai bayan suburbuɗin da ya sha, an ga wasu faifan bidiyo sun ɓulla inda irin 'yan Borno da su Ali Tallafi suka yi cece kuce a kai, inda suka ba wa fadar Borno haƙuri. A halin yanzu dai an saki yaron, sannan kuma ya bidiyon ba da haƙuri ma. Lalle wannan yaro ya sha duka inda ya suburbuɗi oba sannan kuma ya gane kuskurensa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yau assalamu alaikum jama'a, kuna ji ni a matsayin na sarki Maiduguri mai magana da yawun Shehun Borno. Gobe kusan da azumi ne, to yanzu muna buƙatar duk wani talaka da yake faɗin Maiduguri ya turo mana akan namba ta.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kowa yana ganin wannan bidiyon ana kira ni, za ku ga ina ta bada haƙuri. To ba komai ba ne, yaro kan yayi laifi gaskiya sosai, don kullum muna gaya masa, anguwan mu ɗaya da shi. Kullum ina gaya masa akan abubuwan da yake na kwantar na mai martaba sarki. Wani abun kwaikwayo da kuma abin da bai dace ba yake yi. Misali ya ce Zai karɓi mulki a hannun Kanurai a ba Bahaushe ko abu dai na haɗa faɗa da su waye waye. Kuma kullum ina kiransa, ina ga posting mara kyau zan ci mishi, "Wane, da Allah wannan posting da kai ka cire shi." Amma ba sa jin magana kwata-kwata. Suna ganin kaman wani ɗaukakan su ya zo za a toshe wasu ko wani abu. Amma in ba komai, insha Allah mun je kuma an ba mu belin nashi, saboda gaskiya da wannan abin ba ƙaramin abu ba ne zai zama. Da taimakon mutane da yawa da hanyoyi, an bar sa ya dawo gida. Yanzu haka nan yana nan a kwanciyar lafiya. Sai dai mu ci Allah sa mu dace. Ramadan Karim.
Yauwa, ni a matsayin sarki Maiduguri, wannan abin da na yi bidiyo mutane suke bidiyo yake tattara ne, bidiyon da na yi ba haka ba ne. Ni ina mai ba mai martaba haƙuri, dan Allah dan Annabi a ɗaga min kafa, a yi haƙuri abin da na yi, da kuma Abba Kawu duk a yi haƙuri abin da na yi, da kuma jama'a mutane yan Maiduguri gaba ki ku yi haƙuri abin da na yi ba haka ba ne. Ku yi haƙuri abin da na yi, dan Allah ku ɗaga min kafa, ku yafe ni abin da na yi. Da mutane dai yan TikTok da yan wannan, dan Allah dan Annabi, da mutane dai na rayuwa, ku yi haƙuri abin da na yi, ƙarya ne abin da na gaya wannan. Dan Allah ku yi haƙuri, ba da yawun kowa ba ne. Duk wanda ya ji wannan abin, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku ɗaga min kafa, ku yafe ni abin da na yi, ba haka ba ne abin wallahi.
A gani ga mai martaba, eh, ka sha bulala wallahi. Kun gani, tun ina ga kunu kawai na sha na zauna, bawan Allah nan sai da na san ya fito. Muna godiya mai martaba Shehun Borno da ma wannan duka da yan fada da yan midiya gaba ɗaya.
shi da yan midiya Sai Abdullahi Sayyara.
Yawa, duk muna godiya.
Duk muna godiya, amma yau na shiga hannu. Yau cerab aka mu.
Kullum ina gaya muku, kuna ganin kamar wai ba na son ku ne ko wani abu. Kullum ina faɗa muku ba komai za ku ringa yi a social media na wani abu ba. Kullum ina gaya muku, amma kuna ganin a ba kwa son ɗaukaka ne ko kaza. Ka gani, garin zane gani ma sai na sha bulala wallahi.
A ga yanzu.
Wallahi shirif aka zane ni wallahi.
An da kai.
An da ni wallahi. A gashi nan ba ga postin ba, gashi nan aka zane ni.
Gai.
Alƙur'an Allah, kuma gashi tsoho ne mutum kuma ya iya hannunsa.
Wannan bawan Allah da kuka gan shi wanda ya sha dukan nan ya yi magana ne wai da yawun Shehun Borno, kuma Shehun Borno abin girmamawa ne, abin daraja ne ga al'umma, da wanda ba san shi ba da wanda suka san shi. Duk wani wanda ya san sarautar Borno ya sani cewa sarauta ne mai daraja wanda ake girmama shi, kuma mutum ne mai daraja wanda baya zalunci, baya inci da sauransu. Mutum ne wanda mutane suka shaide shi. Sai wannan bawan Allah ya magana ya ce wai ya yi magana da yawun Shehun Borno cewa kada wanda ya ɗau azumi. Kaga kuwa za a samu balbalin bala'i. To shine fa aka tasa wannan bawan Allah da bugu ana ta jibgan shi, amma ya fito ya ba da haƙuri. Idan kana so ka samu asalin bidiyon abin da ya faru da kuma ƙarin bayani a kai, ka je kai searching ɗin Ono Kiban. Zan yi posting ɗin bidiyon yanzu yanzu nan. Ka je kai searching ɗin Ono Kiban, zaka samu asalin bidiyon, zaka gamsu. Kamar liking, kai sharing, kai fata alkhairi, kai comment.
Martaba, mai martaba.
Ya nemi apologize. Ya tuba, ba sake yi ba, sake yi ba. Ya ce ba shi bulalan da aka yi mar a cikin gari ne, a wai bulalan da aka mar ne ga gaban yar nawunsa.
Yau assalamu alaikum jama'a, kuna ji, ni a matsayin na sarki Maiduguri mai magana da yawun Shehun Borno. Gobe kusan da azumi ne, to yanzu muna buƙatar duk wani talaka da yake faɗin Maiduguri ya turo mana akan namba ta.
A gani ga mai martaba, eh, ka sha bulala wallahi. Kun gani, tun ina ga kunu kawai na sha na zauna, bawan Allah nan sai da na san ya fito. Muna godiya mai martaba Shehun Borno da ma wannan duka da yan fada da yan midiya gaba ɗaya.
Shi da yan midiya Sai Abdullahi Sayyara.
Yawa, duk muna godiya.
Duk muna godiya, amma yau na shiga hannu. Yau cerab aka mu.
Kullum ina gaya muku, kuna ganin kamar wai ba na son ku ne ko wani abu. Kullum ina faɗa muku ba komai za ku ringa yi a social media na wani abu ba. Kullum ina gaya muku, amma kuna ganin a ba kwa son ɗaukaka ne ko kaza. Ka gani, garin zane gani ma sai na sha bulala wallahi.
A ga yanzu.
Wallahi shirif aka zane ni wallahi.
An da kai.
An da ni wallahi. A gashi nan ba ga postin ba, gashi nan aka zane ni.
Gai.
Alƙur'an Allah, kuma gashi tsoho ne mutum kuma ya iya hannunsa.